A littafin Aƙidarmu kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mami ta miƙe ta kama buran Hayat ta tura bakinta ya fara sambatu sosai take sha masa kafin ya mirgino ta ya manne mata ƙafafuwa ya fara caccaka gindinta da harshensa. Ta saki kuka mai ban tausayi tana furta a a a a a wayyo. To ai kenan, ina ga dai wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Hayat, a na mutu, in kana ci na haka za ka sa in haukace, duniya su gane sanadin cin buranka ne na zauce, kuma kaga duk abin da muke sirri ne. Ha Hayat, ha a a wayyo Allah. Cinta yake sosai yana caccaka mata harshensa yana shan ruwan gindinta kamar yana shan farfesu. Buɗe masa ƙafafuwa take, a a a oh ha Hayat, ka ci ni please, buranka saka min, ci ni Hayat, in na mutu da buranka a gindina na ji daɗi. Wani irin cin gindinta yake yi sosai da harshensa, jikinta na rawa sai kuka take. Ya zare harshensa yana ƙoƙarin saita buransa kan gindinta, ya shiga ɗagowa. Ta saki kuka, la ala la wayyo la gindina wayyo. Gogawa yake, wani fitinannen daɗi na sheƙar su. Ganin kamar yana ja mata rai zai zauta ta, ta kamo buransa ta da kanta ta tura a gindinta, suka saki numfashi a tare ta furta Hayat. Kallonta yayi duk ya fita hayyacinsa, idanuwansa duk ƙwalla. Ya ansa muryarsa can ƙasa, na'am queen. Please ka ci ni yadda ba zan ƙara yi maka taurin kai ba, ko me ka sa ni zan yi. Hawaye ya saki mai ɗumi yana kallonta ya furta, zan ci ki ne yadda babu namijin da zai ƙara kallon ki ya ga zai iya kusantar ki. Zan ci ki yadda ko cikin bacci babu namijin da zaki bar shi ya kusance ki bare har ya yi tsammanin cin ki bayan ni Hayat Mutallib. Ina cin ki, zan ci ki, zaki tabbatar gindin ki nawa ne ni kaɗai, ko da kuwa ba mu kasance ma'aurata na har abada ba. A matse take sosai ta fara matsa cinyoyinta, buɗe ƙafafuwanta yayi ya fara cinta sosai da harshensa. Tana maza kuka kamar su kaɗai ne a gidan. Sosai ya ci ta da harshe ya tsotse tsakarta da tasa ta koma kamar famfo sai zubar ruwa take, yana matsewa tana fitarwa. Kusan minti 26 yana cin ta da harshensa kafin ya ɗaga ƙafafuwarta ya ɗaura kan kafaɗarsa ya bubbuga mata buransa kan tsakarta. Tana ta kuka tana a a a a wayyo ka ci ni, so nake kawai ka soka min buranka da ƙarfi please Hayat. Ta saki ƙara jin yadda ya luma mata zundumemiyar buransa mai garɗi da daɗi. Shi ma kuka ya sake har da ƙara kafin ya fara cinta, suna kuka a tare. Kai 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 kai, ta yi kenan. Kar ku manta fa, ni ne naku ɗan Bello wannan marajin maganan nan. To yi kenan, kar ku manta ina muku tallan shagonmu da muka buɗe a Anguwan Makera. A Anguwan Makera kuna zuwa akwai littafi latest masu daɗi da ni na ɗan Bello da kuma na Sadiq ɗan Salma ɗan Hamza abokin hira. Na gode sosai, sai mun kalle ku masoyanmu a mutum biyu a Anguwan Makera. Wannan kenan. Yau kwana 16 ba su haɗu ba, ba su samu damar haɗuwa ba, inda daga ita har shi kamar masu jinya haka suke. Ita kanta Baba ta ɗan fara shiga damuwa ganin yadda duk suka koma su gashi basa ko ga su ga maciji ba sa a tsakanin su, ballantana kuma wani shakuwa. Mami suna exam, koyaushe tana cikin karatu, shi ma bai cika zaman gida ba. Ita kuwa dama bata ma ba su damar ko zaman fira a tsakaninsu ba. Aikin da Hajiya Yasmin ta sa ta da Mami wannan kenan. Fauza ta tsuguna Ta gayar da mahaifinta ya ce, "Ina su Halim?" Ta ce, "Lafiya baba, lafiya baba, shekaran jiya muka yi hutu." Ya ce, na ce bari na zo mu kwana biyu. Ya ce, "Kin kyauta." Ta ce, "Baba, mami fa?" Ita ma za ta zo, ita ma za ta zo. Tunda wallahi mami ta koma Bauchi, wallahi karatu layinta ya daina wucewa, sai dai in mun haɗu a WhatsApp, shi ma kwanan nan ba ta hawa sam. Mugun ɓacin rai baban yayi, ya ce, ƙila gwaggonta ke hana ta yin waya saboda mayar da hankali kan karatu. Shiru Fauza ta yi, ta ce, "Please baba." Shiru Fauza ta yi, ta ce, "Please baba, mami ta dawo karatu a ABU, tunda duk a can muke, kuma ga gidan Anti Lubna zai ishe mu gaba ɗaya." Ajiyar zuciya ya ce, "Ki je, zan duba maganar ki." Ta ce, "To." Ta miƙe. Bayan ta fita, Baba Babba ya yi shiru yana tunanin Safwan ya zo jiya ya ce masa shi yana so a mayar musu da aurensu, ya amince da buƙatar Salman. Mami za ta yi karatu, dama ya so ne ya gama ganinsa sai ya sa, oh sorry, ya so ne ya gama gininsa sai ya saya mata mota ta zuwa makaranta, hakan zai fi masa kwanciyar hankali karatunta akan ta dinga hawa nafe shi yana ofis. Ajiyar zuciya baba ya wato dai Salmanu da uwarsa so suke su fita daga cikin zuri'arsu. Tabbas ma so suke su zuge mami domin tana da hankali da nutsuwa ga son zumunci. So suke su zuga ta ta sa Safwan ya sake ta, amma zai musu zai maganin su a wannan karon. Za su san kowaye Muhammadu, za su san ko Muhammadu ne ya sa kara bai sai tsallake ba, bare kuma su. Wani sai ya kira Salmanu ya ce, "Ka same ni a gida sannan yanzu, ba sai an jima ba." Ya tsinke wayar, ya kira mama, ita ma ya ce ta same shi gida. Ko ɓata lokaci ba ta yi ba, ta shirya ta nufi gidan. Daidai nan tana shiga, Salman ma na shiga. Ba ta yi mamaki ba, ta tabbata akan maganar mami ne. Hakan ya sa ta sake ɗaure wa Salman fuska domin taurin kansa ne ya jawo hakan. Bayan sun gama gaisawa da mama, baba, sai ga dozin dozin 'yan dangin da baba ya kirawo duk suka halara a cikin falo. Mama kamar ta kurma ihu, ita kullum kenan taro akan 'ya'yanta. Ƙwalla ta fara sharewa, sannan Salman yana gani jikinsa ya sanyi. Shi yasa yake son su samu kuɗi su yi nesa da danginsu saboda wannan banzar aƙidan nasu na kawunansa. Yana cikin tunani ya ji baba ya fara magana. "Ina so duk ku shaida, sati mai zuwa war haka ai zan mai da auren mami da Safwan. Ba na son shawarar kowa kuma ba na neman izinin kowa, domin ko Muhammadu ne ke raye bai isa ya ƙetare dokata ba. Don haka na gama zance." Mama da Salman ya ce duk karatun da mami ke yi ta ajiye sa ta dawo gida nan da kafin ranar ɗaurin aurenta. In ba haka ba wallahi ba ku biyun nan da kuke abin da kuke dama ba, har ita ma mami da ke muku biyayya akan sha'aninku za ta sha mamaki matakin da zan ɗauka a kanku. Hawaye mama ta fara, Salman kuwa sai gumi yake yi. Ta kalle sa, baba ya ci gaba, "Ku je ku bani wuri, wallahi kowa ya cikin zuri'ar mu mutum ya fito ya ce zai riƙa yin abin da ya ga dama, zan tabbatar masa da ni ɗin ba kan wallasa ba ne, zan hukunta shi, domin iyayenmu da kakanninmu kan zumunci suka ɗora mu, ba wai kara zube ba. Sannan kuma mun gan su akan zumunci, ko baka yi wa naka komai ba dole ne ya yi zumunci. Don haka wallahi tallahi duk wanda zai mana wasa da zumunci zan ba shi mamaki." A hankali mama ta furta, "Yaya," kamar yadda mijinta da sauran 'yan uwansa ke kiransa.
Ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yi mana aikin afuwa, ai Mami za ta dawo, ka yanke duk hukuncin da kake so a kanta a matsayinka na uba a gare su, kada ka yi fushi da su, ka yafe musu." Ajiyar zuciya ya yi sosai, ya ji daɗin kalamanta, haka duk 'yan gurin ma, inda ya furta, "Babu komai, Allah ya sa, Allah ya shirya mana su baki ɗaya." Aka ansa da amin. Ya yi addu'a aka fara watsewa. Mama ko kallon inda Salman yake bata yi ba, ta wuce yana binta a baya. Bata tsaya ko ina ba, ta je ta hau Nafe ta wuce gida. A Nafe ta fara kiran ƙawarta da ke Bauchi, ta ji an ce tana busy, ma'ana tana kan wata wayar. Wannan kenan. Salman yana mota aikinsa yana waya, ya ce, "Anti Asma, wannan shine abin da ya faru, yanzu yaya zan yi in fuskanci Hajiya da maganan nan?" Ta ce, "Kar ka damu, ka je ku yi, zan duba mafita. Ai kuma ni yanzu zan kira in tsara Hajiya, domin yanzu haka ma ta kira ni muna waya. Kai ka je gurin Hajiya sai mu ga abun da za mu yi bayan kun magana." Ya ce to. Suka sallama, ya tsinke wayan, ya tada mota ya nufi gidan Hajiya. Hajiya na falo tana waya, ya sallama, ta ce, A Salman, dama kai nake kira, bismillah shigo mana." Maganar ta ganin yadda jikinsa ke mace, ga gumi ya fara yi. "Salman, lafiya?" Nan ya fara faɗa masa abin da ya faru. Sosai hankalinta ya tashi, ta ce, "Amma kada ka damu, ka kwantar da hankalinka, dama bidiyon ɗaurin auren Hayat da Farida shine muhimmin abin da muke buƙata, kuma sun gani sun shaida, so dama gudun su zargi wani abu shi yasa muka shirya don zaman su gida ɗaya har tana karatu domin su gaskata komai. So yanzu zan duba lafiya na Tehran yanzu yanzun nan, ina samu zan yi booking saboda mu samu mu fita tare da Hayat. Ai asirinmu ba zai tonu ba daga mu har ku. Zan dawo da Farida kafin ranar da babanku iya baku." Sunkuyawa Salman yayi ya fara mata godiya, sai dai kuma ya yi shiru. Murmushi ta yi, ta san damuwarsa, ta ce, "Kada ka damu, duk abin da muka tsara cikin contract yana nan, musamman na zuwanka karatu Malaysia." Ajiyar zuciya ya ya ci gaba da yi mata godiya. Ta ce, "Babu komai." Nan ta ce, "Ka kirawo Laraba ku je cefane, kan ka je ka kwaso yara, ni zan je na fara shiri, ai yau ko jirgin dare ne zan bi." Ya ce to. Yana fita zuwa babban kicin ɗin bayan gidan. Gani ta yi akwai jirgin dare, ta yi booking, 'yan kaya ƙalilan ta ɗiba, ta yi shirinta, ta kira Salman ta ce ya yi sauri ya zo ya kai ta airport Kaduna. Ta bi jirgin Abuja, ta ga can sai Talhan. Sosai hankalin Salman ya ƙara kwanciya, shi yasa yake yi wa Hajiya biyayya, shi ma har ya mata alfarman da ta nemi ganin bayan biyan su da za ta yi. Ta cancanci ya mata komai yadda take taimaka masa shi da mama da mami. Bayan sun gama exam ne ta fito, ganin motar school har za ta zo ɗaukar su, saboda motar school ke kawo ta ya maida ta. Wani malamin su Banat, abokin Hayat, yana ganin kamar ta yi sauri ya kira ta, ta tsaya ta gaishe shi. Ya kalle ta ya ce jikinsa. Cikin rashin fahimta ta ce, "Waye?" Ya ce, "A mijinki, ɗazu muka rabu da shi, na bar shi can guest house ɗin office ɗinsu, yana fama da ƙaƙƙarfan zazzaɓi." Cikin tsuma ta ce, "Me yake damunsa?" Kamar za ta yi kuka. Kallonta Banat ya yi, ganin yadda har hankalinta ya tashi kamar mai wani mugun ciwo. Shi ya ma ɗauka sun yi waya ne, shi yasa ya tambaye ta. Ya ji ta ce, "Bari na je na juya." Ya bi ta da kallo yana ayyana da ganin tana buƙatar son Hayat. Taxi ta ɗauka ta Faɗi sunan gurin aikinsu. Hayat wato Iran International Oil and Gas. Jikinta har rawa yake yi ta sauka, ko canji bata tsaya ta karɓa ba. Jin haushin kanta take yi. 4 days ba su haɗu ba, ko a falo ma ba su haɗu ba. Sannan yau 7 days rabonsu da su yi sex. Duk da mugun zazzaɓin da take fama, bata neme sa ba. Shi ma ɓacin ran girman kanta ya sa ya haƙura da bibiyarta. Tambayar masinjanta ta yi inda yake, ya kwatanta mata can dajin fita kamfani ne, don haka ya ce ta shiga ya ƙarasa da ita a motar kamfani. Jikinta na rawa ta shiga, ko rufe ƙofar bata yi ba da kyau, bai sa ya fito ba. Ya kulle ya tarar har ƙofar makeken apartment ɗinsu ya sauke. Yana magana ko kallonsa ba ta tsaya yi ba ta wuce ta shiga. Binta ya yi da kallo tana shiga bayan falo ta wuce corridor ɗin ɗaya sabida ɗakunan room ɗin farko ta shiga. Ganinsa kwance kan gado yana bacci, daga shi sai farin boxer da farin T-shirt. Hankalinta a tashe ta ƙaraso ta zauna gefensa, ta riƙo hannunsa, hawayenta da suka fara zubowa akan chest nashi. Ya lumshe idanunsa domin dama ba bacci yake yi ba, sai dai jikinsa zafi rau. Ɗora kanta ta yi a kan bayan hannunsa tana shafa fuskarsa, ta fara magana, "Please." Wannan kenan. "Please give me exam ne ya tafi da lokaci na, shi yasa bani da lokaci ko." Ta ji muryarsa can ƙasa, "Har lokacin mijinki?" Ɗagowa ta yi tana kallonsa, idanunta duk hawaye, ta kasa magana. Mararsa ce ta ƙara murɗewa, ya saki ɗan ƙaramin ƙara. Ɗagowa ta yi, ita ma ƙarar ta sake tana riƙe shi. "Sorry, me yake damunka? Sannu, sorry." Riƙe bayansa ya yi, idanuwansa suka kaɗa, ta fara kuka tana taya shi riƙe bayan. Duk ta gigice tana tambayarsa, "In maka allura?" Girgiza mata kai yayi alamar a'a. Tana kuka ta ce, "Me zan yi maka ka warke? Please kar ka mutu ka bar ni." Ajiyar zuciya yayi a hankali ya ɗago yana kallon ta, ita ma haka, idanunta duk hawaye. Miƙar da bayansa yayi ya zauna da kyau, ya jawo ta ya ɗaura kansa saman cinyarta, ya fara lasan hawayenta. Kallonsa ta yi ta ce, "Ka bari na kira Dr. Banak ya duba ka." "A'a, a'a," ya ce, "ba shi da maganin da zai bani na warke." Kallonsa ta yi ta ce, "Me ke damunka?" To lumshe idanunsa ya yi, ya damƙi nonuwanta ya ce, "Jikin matata ne maganina." Yana magana yana kallon idanunta. "Jikin matata nace shi ne maganina. Jikin matata nake so shiga. Maganina yana gindinta." Wani irin matsa mata kan nonuwa yayi, idanunsa zaune cikin nata. Bata ƙara magana ba, ya ɓalle mata brassiere botirin abayar jikinta. Ƙirjinta ya bayyana, nonuwanta tsundum-tsundum cikin blue dress ɗinta. Ya sa hannunsa ya fidda nonuwan ya manna bakinsa, ya saki numfashi tana rungume da kansa. Ta yi bala'in missing ɗinsa. Shan nonuwanta ya fara da zafi, ta maƙale wuyansa da kyau. Shi ma sai shan kan lips ɗinta yake sosai tana kissing ɗinsa. Tsakiyar kansa take da wani irin yanayi na masifar so da ƙaunar junansa da ke zuciyarta da mijinta, oh, da jininta. Ta ƙara tura masa nonuwanta, yana sha kamar wani jaririn da ya ini bai ci komai ba. A hankali ta ɗago suna kallon juna, duk idanunsu sun gama tsumewa tsabar jaraba.
Da zurfaffen soyayya da suke yi wa junansu, suka cafki harshen juna, suka shiga shanye yawun junansu. Kusan minti 10 kafin Hayat ya mirgina ta, ya hau kanta, ya yi kissing ɗin cinyarta, ya sauko tsakaninta, tsakanin gindinta, ya gama jiƙewa cakwab da ruwa, ya ɗago bum-bum ɗinta ya fara lashe wuyanta. Oh, ruwanta da ya sauko guri yana yi har ya hauro samanta, tsakaninta, ya haɗa da bel ɗinta da ramin gindinta, ya zuƙe su. Ta jawo wani wawan numfashi kamar za ta shiɗe. Nan ya fara cinta da harshensa sosai. Ta sakar masa kuka tana ƙara wawware masa ƙafafuwanta, yana ƙara shigar da kansa, ita ma tana dannawa. Yana wani tura harshensa cikin gindinta, ya fara karkaɗawa. Ta saki mugun kuka tana ƙoƙarin.